Yanayin da yake a cikin raina ba za ya ɓoye kalamai ba. Yaya zan yi na furta tsoro ba za ya sharan kuka ba. To masu kallon mu, ni sunana Zubairu Sha'ibu Inuwa, wanda aka fi sani da Zubairu Sharshar. Da farko dai ni an haife ni a garin Kano, a unguwar Galadanci, wato Gwale Local Government. Sannan na yi makarantar Islamiyya, na yi makarantar allo, na kuma yi a firamare Mahad Sheikh Nasir Kabara. Daga nan na zo na tafi a Aliya, na je na yi junior secondary school. Daga nan kuma na kammala na koma wato GATC Gwale, inda nan ma na je na haɗa karatun secondary. Bayan nan kuma sai College of Islamic Education Kura, inda na je na yi karatun diploma a nan na Arabic Islamic Studies and Hausa. To daga nan kuma sai na gani na tsinduma a cikin wannan sabgar. Wato gaskiya ni dai abin da ya jawo ra'ayina na shiga harkar waƙa shine akwai marigayi Malam Umar na Gandu wanda ake ce masa Afandaji. Shine mutum na farko wanda ya fara haska min ra'ayina, na gane cewa ra'ayina kyakkyawa ne kuma ra'ayinsa kyakkyawa ne, kuma hanya ce mai kyau wacce zan iya bada gudunmawa a wannan layin da nake ciki a yanzu, shine wato Afandaji. Saboda haka daga nan ina haska min sai na ga waye zai iya kasancewa wanda zan iya kallon irin yanayin ayyukansa yanda yake waƙa, sai na ga a waƙoƙin Sadi Sidi Sharifai suna burge ni sosai da sosai. Nake ta tunanin ya zan yi dinga yin irin wannan waƙoƙin nasa, irin yanayin waƙoƙin nan nasa da yake. To daga nan dai da shi marigayi Malam Afandaji, Allah ya ji kanshi, to daga nan kawai sai bani dama ya ƙarfafa min gwiwa ya ce to ga yanda za ka yi. Saboda haka shine ra'ayina ya zauna daram na ke cikin wannan masana'anta a yanzu. Wato gaskiya madubi na madubi ne, madubin da yawa daga cikin mawaƙan da suke wannan masana'anta ta Hausa fim, wato shine Sadi Sidi Sharifai. Bana mantawa so da yawan lokaci zaka ga irin idan na waƙa ma wani lokacin zaka suna ce min wannan waƙar tana kama da ta Sadi Sidi Sharifai. Wani lokacin ma da can lokacin ana ta maganar Sadi Sidi Sharifai, idan ayyuka suka mai yawa, wani producer ko wani director yakan iya nema na ya ce min da Allah ya za a yi, zo ka ɗan yi min waƙa, ya san yanayi kusan yanayin iri ɗaya ne haka. Wato saboda haka kawai sai in zo in rera, sai kuma ga Allah ya taimake ni ta kusa kama da wannan. Hakan ta sa wani lokacin idan ana hira da ni a irin social media misali, musamman kamar irin wannan, akan tambaye ni a ce da ni to ya za a yi, ko za ka iya mana waƙa ɗaya daga cikin irin waƙoƙin da Sharu ke. Kamar misalin yanzu zan iya kwatanta muku misali kamar ga in ɗauko wacce, to bari in ɗauko muku Izina ta Sadi Sidi Sharifai, wanda yake cewa Izina ta yi nuni da ke sahibata, ke nake so a raina ji tausaina, karkato na mato ceto zaki. To kun ji kaɗan kenan daga cikin kwatanta irin yanayin salon Sadi Sidi Sharifai amma a waƙarsa. To wannan kenan. Saboda haka Sadi Sidi Sharifai shine madubi na, shine madubin da nake kallo. Kuma ko da yaushe shine wanda idan zan zo in same shi yanzu yanzu na yi waƙa i gama, ko in ce ina cikin waƙa zan ji ina ta bani mamaki, yana ƙara zuwa zai ƙara ƙurota, kawai sai ƙara bani wani mamakin. Wannan ya isa ɗan baiwa, ya isa ya zame kowa madubi a cikin wannan masana'anta, musamman ɓangaren waƙoƙin nan.
Katanga, katanga, katangar ƙauna, katanga. Ni na sha wahala ta gini kan ƙauna, amma tashi ɗai keken zubi da katanga. Wannan kenan. Ina ganin kuma kamar yanzu ba na manta akwai waƙar da take ma ƙara kama ni, wato waƙar dai Sadi Sidi Sharifai ɗin. Abin da yasa nake yawan maimaita muku, nake yawan yi muku maganar Sadi Sidi Sharifai, gaskiya madubina ne, madubina ne sosai. Yanzu kamar waƙar da yi wa marigayi Ahmad S. Nuhu, wannan wani lokacin ina jin waƙar, wani lokacin da nakan ma yi hawaye. Shi ma Allah ya ji kansa da rahama. Waƙar da yake masa ta ta'aziyar nan. Kulle nafsin za'iqatil maut, duka mai rai za ya zama mace. Ran Ahmad S. Nuhu ka ɗauka, ka fita masa Allah samadi, Allahu akbar. Allah ya ji kan marigayi Ahmad S. Nuhu, mutumin kirki. Kaɗan kenan. To, ƙalubale ita rayuwa duk abin da ka tunkara, wato za ka na samun ƙalubale, irin za ka samu abubuwa, za ka tarar da abu mai kyau ko mara kyau. Saboda haka ƙalubalen da na samu ni ya zame min alheri, kuma Allah ya nuna min na gani ya zama alheri. Ƙalubalen farko da na fara samu a harkar waƙa shine daga ɓangaren gida. Akwai wani abokina wanda nake cewa ka ji wata waƙa da nake so zan rera, zan shiga cikin studio na rera. Shi a lokacin yana gani na ɗan kasuwa, kuma irin kawai ƙwaƙwalwa ta bata kai ba. Saboda haka kawai ina bayyana masa wannan, wallahi kawai sai yake ce mun, kai da Allah shiri da ka tafewa, ni ba zan iya in ji abin da kake ba. Sai ya dinga irin kamar zinɗi na ma da kan ragowar abokanai na. To amma da Allah ya tashi ikonsa, wato lokaci ma ba ma wani da jimawa ba, sai ya zo zai auren sa, saboda ya riga ya ga kuma yanzu abubuwa sun buɗe. Akwai wata waƙa da ne Naja, sunan waƙar kenan Naja, wacce za a ga ana yi irin yawan saka ta kamar wacce IB na Arewa 24 ya hau, wanda ake cewa irin ban san so da daɗi ba. Misali yanda ake waƙar, yanda ku masu kallo za ku iya tunawa, yanda ake cewa ban san so da daɗi ba, mai karo da mai haiba, ga ta mai cikakken nasaba, ga kyan hali na jan baba, ‘yar gatan umma da ba, ke nake gani yayi danona. To kamar wannan waƙar, sanadiyar wannan waƙar kawai sai ya ce shi ai lallai duk duniya ni ne mutumin da zan zo in masa waƙar biki. Na ce alhamdulillah, ƙalubale na gashi a nan gurin ya kau. Nasarori kuwa ga su nan bila adadin. Yanzu kamar misali yadda ake tattauna da ni don masoyana ku gani, da ma wayanda bai sani ba ko su taɓa ganin face ɗina ba su gani yanzu, wannan ma nasara ce na farko kenan. Na biyu, sanadiyar waƙar nan, wato banda mutanen da na sani ni ba zan iya lissafa ba gaskiya, saboda ga alfarma iri-iri kala-kala akwai ta. Sannan sanadiyar waƙar nan a haka yanzu hakan ta sa ina aiki tare da Arewa 24. Kwata-kwata da ni karatun da ni kun ji a da na gaya muku, tsarin karatu na baya daga layin. To sai daga baya da abubuwa suka zo kuma wani karatun ya zo idan ne wani karatun. To yanzu haka ina aiki tare da Arewa 24, kuma ina nan ina tare da ku, ina zubo muku waƙoƙi gwargwadon basirar da Allah ya bani. Saboda haka ina gode wa Allah, kuma ina ƙara gode muku ku masu kallon mu. Zaɓi guda ɗaya mamawo, ɗan lukuti ɗan siriri. Bisalam ma'asalam rabu da juna.
Saka ni koma, ban san ayan da zan fito ba, bisalam. Baki da ta cewa soyayyar mukin kai kushewa. Sauran mu kwana 4 biki na mu za a yowa. Kika sani rana kin ce auren mu ba a yowa. Gashi na yi rabon invitation ‘yan uwana da kowa. Ni ban zato ba, kuɗi ashe ya fi so da ƙauna, bisalam. Wannan kenan. Ɗaya daga cikin waƙar fim ɗin Daga Kallo Ɗaya, wanda Ali Nuhu ne da Lawan Ahmad, mawaƙa da ke ciki Umar M Sharif, sai ni kuma Zubairu Sharshar. To masu kallo, ga masu son su tattauna da ni ko don bani wasu shawarwari ko bani wasu ayyuka irin kamar waƙoƙin biki, waƙoƙin siyasa ko waƙoƙin nishaɗi ko waƙoƙi dai na kowane dai irin waƙa. To ga WhatsApp number ɗina wanda in Allah ya da in dai kuka kira ni Zubairu Sharshar zan ɗaga zan yi magana da ku, kuma in Allah ya da zan ɗaga zan yi magana da ku, zan ɗaga zan yi magana da ku cikin sauƙi insha Allah. Lambar waya da za a iya nema na ita ce 08069441486, 08069441486. Wannan ita ce lambar da za a iya samu na a kowane lokaci in Allah da ka kira ko kika kira, insha Allah zan ɗaga za kuma ni magana da ku insha Allah. Kuma kamar Facebook, duk mai son nema na a Facebook ina son ya turo prayer request, insha Allah zan rage yawan mutanen da nake da su saboda gaskiya na san ya gama cikewa. Amma dai a Zubairu Sharshar shine, in dai kuka sa Zubairu Sharshar insha Allah za ku gani. Kusan ina ganin ni dai duk duniya ni kaɗai na gani Allah iya wannan sunan Zubairu Sharshar. Haka za kun je Instagram za ku gani ni ne dai Zubairu Sharshar. Sana'ata abin alfahari na, ina alfahari da sana'ata, ina alfahari da sana'ata. Kuma ku yi alfahari da taku sana'ar, ku yi sana'a,